To jama'a, ina nasiha, wannan tawa ce personally. Kun fahimta? Idan Allah ya baka dukiya za ka yi zakka. ‘Yan uwanka na jininka, akwai waɗanda suke cikin yanayi na suna bukatan zakkan nan. Ka fahimta? To, akwai kuma aikin addini da aka kawo ko kwamiti na karɓan zakka na ƙungiya sun zo. Ka fahimta? In zakkan tana da yawa sosai, ka raba biyu. Na ‘yan uwanka ya fi yawa, nan kuma ka ba su kaɗan. Kun fahimta ko? Amma in ka kuskura, ka ɗauki wannan zakkan nan duka ka hana wa'annan ‘yan uwan nan, zil qurba da ke tare da sunna, sai ka je ka ba wa kwamiti, ko sun yi aiki da ake bukatan, in dai bai dawo haƙƙin ‘yan uwanka ba, to kana da rigima tsakaninku da Allah ran tashin kiyama. Wannan kan kowa ya ji wannan. Waye wannan kason nan yanzu? Waye a lokacin Annabi baya so a gina masallacinsa shi?